من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وروي أن ابن ملاعب الأسنة.
الحمد لله. Yau ga Allah ya mana ni'ima har mun shigo juma'a ta biyu cikin wannan Ramadan, wacce take zama 9 ga Ramadan. Da a daidai yau ita mahaifiyarmu sai da suna Ummul Anwari Zinatuddini, Allah ya mata wafati yau shekara 8 da suka gabata. Allah ya mata wafati shekara 8 da suka wuce, ranar Juma'a 9 ga Ramadan, rana irin wannan cif cif. Allah ya karrama wannan makaranta, ya sharrafa ta da makarantar. Allah ya kaddara cewa ya makaranta Ashifa da sauran dubun dubatar muminai su ne za su sallace ta. Daga ina godiya ga 'yan uwa a wannan munasaba waɗanda suka gabatar da abubuwa na neman lada, suka yi hadiyya ga ruhinta. Allah ya saka kowa da alkhairi. Da waɗanda za su yi ƙoƙarin, da wanda ma sun riga sun yi ƙoƙarin halartar wannan karatu na yau, musamman na nesa-nesa da za su zo saboda ƙoƙarin musharaka da mu a cikin gabatar da addu'o'i na musamman na cikarta shekara 8 da wafati. Allah ya saka kowa da alkhairi. Haka na 'yan uwa duk da za su hidima, su yi ɗawainiya na abin neman albarka, sadaka, ruwa ne, dabino ne, cincin ne, gurasa ce, to da sauran duk abin da Allah ce, kamar da 'yan uwa suka adanta duk shekara akan yi abubuwa na sadaka, sadakoki na neman lada, a sarrafar da ladan zuwa gare ta, wanda duk ya irin wannan musharaka shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya fi ni yabawa. Ina kuma yi muku da gaisuwar shi ɗan uwana Amiru Wa'izina. Na je da kaina na yar masa, na shaida masa wannan addu'a da za mu gabatar a yau, wadda komai wa ma ta sha'una illa an yasha Allah. Haka Allah ya kaddara bana ba tare za mu yi ta da shi ba, amma muna tare da ruhin sa insha Allah. Da fatan insha Allah ba da jimawa ba Allah zai gaggauta ya gaggauta komo mana da shi saliman mu'afar. Ina kuma ƙara jaddada godiya da addu'a ga dukkan masoya shugaba da suka hidima ga wannan makaranta, tun daga waɗanda suka ba da gudunmawarsu a asusun kwamitin wannan makaranta mai albarka, zuwa kan waɗanda ɗungurungun ma suka ɗau mana nauyin kafafen yaɗa labarai, wanda zuwa yanzu akwai kafafen da suna sawa wanda labarin ni bai iso gare ni bare na sanar da 'yan uwa.
To hatta waɗanda labarin bai iso gare ni ba, duk su ma ina shigar da su cikin addu'a. Waɗanda duk suke wannan hidima, Allah ya san su, Allah yana kiyaye da su, Allah ya kowa gwaggwaɓan sakamako, Allah ya kaurara ladansa.
Amin.
Kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Musamman ina keɓanta wanda ya zama dole komai kuncin lokaci in daɗa waro shi, in daɗa masa godiya ta musamman, mai girma garkuwar Ƙadiriya na Afirka, Alhaji Abdulkadir Shehu Alata. Na yi kuskure ne? Garkuwar Ƙadiriya na Afirka baki ɗaya, Malam Abdulkadir Jimo, Allah saka masa alkhairi. Ya yi gudunmawa babba shi ma wajen ɗaukar nauyin wannan karatu na bana a kafafen yaɗa labarai kamar da ya a shekarar ta gabata. Kuma yau shi ne kusan gatar ɗariƙar Ƙadiriya, musamman a kudancin Najeriya. A yau Ƙadiriya a kudancin Najeriya ba ta da wani tsayayye irinsa. Ba wanda yake motsa Ƙadiriya a yau, yake ƙoƙarin farfaɗo da ita, ya shayar da ita kamar sa. Da haka muna daɗa keɓanta su da addu'a, Allah saka masa alkhairi. Wannan hidimomi da yake, Allah ya yaba su, Allah kuma ya karɓa masa, Allah ya arzikinsa, Allah ya yawaita mana irinsa irinsa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma biyantawa da matashi masoyin ma'aikin Allah, masoyin wannan makaranta, Malam Khalid. Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan sati nake kokanta muku irin kishi da yake motsa mun duk yayin da ƴan uwan musulmin Turkiya suka turo da wata hadiya, wata hidima, a zo a raba al'ummar musulmi na Najeriya. Nake rankwashin mu, nake zabarar da mu akan cewa me zai hana mu ma wa fi zalika, kamar da Allah ke faɗa, falyatanafasul mutanafisuna, irin nan ake yin gasa, a irin wannan aikin alkhairi ake yin tsere. Wannan zabarwa da ne bai tashi daga wajen ba sai da ya ajiye mana ₦100,000, wacce ta zama ita ce mabuɗin wannan asusu, wanda insha Allah mai yiwa mu sa masa sunan asusun makarantar Ashifa na taimako da ayyukan alkhairi, insha Allah ta'ala. Allah da kuma za mu ci gaba da ƙoƙari da faɗi tashi mu ga Allah ya gina wannan asusu, Allah kuma ya haɓaka shi. Burina a arzikin wannan makaranta, albarkacinta, Allah ya sa mu zama sababin share hawaye da dama daga al'ummar musulmi miskinai, mustad'afai, raunana, waɗanda ba su da wani galihu, ba su da wani gata daga Allah sai ma'aikinsa. To ba za mu yi zahaba ahlul dusuri bil ujuri ba. Mu ma waɗanda ba mu da dusuri ɗin, amma muna da ƙulubu, ya kamata mu ko mu yi zahaba ahlul qulubi bil ujuri. Da haka insha Allah ƙofa tana buɗe ta wannan asusu. Muna da asusu guda biyu. Akwai asusun ita kanta makarantar Ashifar, wanda daga ciki ake hidimomi na gyaran rumfunan nan, shimfiɗa ce, gyaran kayan sauti ne, da duk sauran abin da ya danganci hidimar makarantar, har zuwa kan kuma ɗaukar nauyin sawo karatun a kafafen yaɗa labarai a faɗin ƙasar nan. Wannan asusu shi ya mana nan. Ina kuma kwaɗaitar da 'yan uwa Muhammada a duk inda suke, da waɗanda kuke gabana da kuma masu sauraron mu a duk faɗin duniya. Yanzu alhamdulillah wannan kafar ta social media, ina sanda na samu dama ina ɗan babban Ta'aliki da mutane suke, sai in dinga cin karo. Wani ya ce daga Turkiya yake saurare, wani ya ce daga Dubai yake saurare, wani ya ce daga Misir yake saurare, wani ya ce daga Indiya yake saurare. Haka haka duk faɗin duniya sai ka ga ba inda ba za ka ga Allah ya sa akwai masu sauraron karatu ba. Ina iya da ɗan uwa wannan saƙo da neman kowa zai yi gwargwadon ikonsa a yi ƙoƙari a tacce da baka na zuba wajen neman lada da neman albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma asusu na biyu, wannan sabon asusu ko gidauniya wacce a yanzu nake ƙoƙarin asasa ta, gidauniya ta tallafi da agazawa mabukata a ƙarƙashin makarantar Ashifa, insha Allah ta'ala. Waɗanda duk suke mana agaji, suke mana tallafi, Allah ka agaza musu, Allah ka tallafa musu. Waɗanda suke da niyyayi babu halin yi, Allah ka hore musu, Allah ka ba da ladan niyya. Na.
نعم. وروي أن ابن ملائم الأسنة.
An rawaito cewa dan Mula'ibul Asinnati
أصابه استسقاء.
Kumburin ciki ya same shi.
فبعث إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya aiki wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فأخذ بيده حصوة من الأرض.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya danki wani danki na turbaya da hannunsa mai albarka. Bayan Allah ya sa hannunsa a ƙas, ya riƙi wani ɗan danki na turbaya mai albarka.
نعم. فتفل عليها.
Shugaba ya yi tofi a wannan turbaya da ya danko.
ثم أعطاها رسوله.
Sannan ya ba ɗan aikin Ibn Mula'im Asinnati, ya ce je ka kai masa a jika masa ya sha wannan turbaya.
نعم. فأخذها متعجبا.
Sai ɗan aikin ya karɓa yana cike da mamaki.
نعم.
Yau kuma magani da turbaya.
نعم. يرى أن
An gama da kumfa ya kunu, an gama da kimiyya. Ya Ahmadul Muhtaru, anta kimiyya wa ana faqiruka, fastami liniyahi. To kimiyya ke mai sinadarin da in yi amfani da sinadarin da Allah ya bashi, madda tana irin yadda Allah ya halicce ta, sai ya mayar da ita daga wannan madda ya mayar da ita wata. Reshi yana reshi, sai a ɓallo shi yana matsayin ɗanyen ice sharaf, sai ya zama kan sakali ga jini na. To da haka a wannan kuma karan turɓaya ce ya danƙa ya mayar da ita magani.
يرى أن قد هزئ به.
Wanda ana a wajen likitoci zuwa da ƙarshen abin da zai sabauta ba ɗan adam cuta kenan, irin bacteria da za a samu a ciki da menene. To an gama da likitan likitoci, abin da zai zama cutar ya mayar da shi shine ainihin maganin.
يرى أن قد هزئ به.
Amin. Shine a cikin huzbiyar kuma yake faɗa ko?
نعم.
Wani hasi illa qarta bihi sara ibrizan min ad-dahr. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka dubo mu, ka sa sai na Rasulullah ya dubo mu irin wannan duba wanda zai juye ma'adaninmu na bakin ƙarfe, wataƙila ma na kwatami, ya mayar da shi na tatacciyar zinariya, ya mayar da shi ta lu'lu'anya wacce babu irinta. Alfarmar shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa ghir alaina ya habibal bari, sallallahu alaihi wasallam alayka albari, kad sah anna laka ihtimaman bi sha'nina falturji anna ya
Amin. يرى أن قد هزئ به.
Eh, yana ganin kamar wato ba a ake masa. Ya zai zo ce ubangidansa da ya turo shi yana fama da ciwon ciki, kuma sai a daki turbaya a bashi ya kai. Yana ganin abin kamar wata raha ce.
فأتاه بها وهو على شفا.
To tunda dai ɗan aike ne, ya je ya iyar da aiki, ya same shi ransa tana sharafa, ransa tana kaiwa tana komowa.
فشربها فشفاه الله.
A nan take aka jiƙa masa wannan turɓaya da ma'aikin Allah ya danƙa ya kwankwaɗa, a take sai Allah ya warkar da shi.
وذكر العقيلي.
Kuma daga addu'ar da nake da riskarwa a yau a irin wannan rana da ita mahaifiyar ta mutu wafati, kuma waye gari da rashin ɗaya daga cikin muƙaddamai na haziƙai jajirtattu, muƙaddamin garin Tare, Malam Abdul Fattah. Allah ya masa wafati a wannan wayewar gari. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa jannatul firdaus makoma gare shi, makoma gare mu baki ɗaya. Allah kuma ya toshe mana kafarsa, ya ba mu guzurantar da shi. Amin.
وذكر العقيلي.
Mallam Uqaili ya faɗa.
عن حبيب بن فديك ويقال فريك.
Ga Habibu ɗan Fudaiku, wasu kuma suna cewa Furaiku.
أن أباه
Wasu ma suna cewa Fuwaiku.
نعم.
Cewa mahaifinsa shi Fudaiku ɗin ko Furaikun ko Kuwaikun.
نعم. ابيضت عيناه.
Idanunsa ta yi ciza.
فكان لا يبصر بهما شيئا.
Ya zama ba ma iya ganin komai da idan nasa.
نعم. فنفث رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a idanuwan nasa.
نعم. فأبصر.
A nan take Allah ya buɗe ganinsa.
فرأيته يدخل الخيط في الإبرة وهو ابن 80.
Ya ce sai ga Fudaiku ko Furaiku, sai ga shi yana ɗan shekara 80, amma Allah ya ba shi ƙarfin gani, yana iya shigar da zare cikin kafa allura. Ɗan shekara 80. Allah ya samu a danshinsa. Muna kuma kamun ƙafa da wannan fasali na wannan ma'ajizu na Sayyidina Rasulullahi na warkar da cututtuka, musamman gagara likita, gagara asibiti. Muna kamun ƙafa da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka inganta lafiyar mu, majiyatan mu kuma Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu. Malam Abubakar ɗan Jika, Allah ka inganta mana lafiyarsa, Allah ka karfafe shi, Allah ka wanzar masa da lafiya isasshiya isasshiya. Malamin sa Allah ka warkar mana da shi, ka miƙa mana da sawayensa. Kama shugaba ga mahiru shi ma ana yawan fama, mahiran dukkaninsu kowa akwai irin abin da yake damunsa, Allah ka warkar da su, ka warkar da su. Farma shugaba da kuma waɗanda suke jiya a gidajensu, musamman 'yan wannan makaranta da waɗanda kuma suke kwance a asibitoci, duka muna shigar da su cikin wannan addu'a. Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ka inganta ta mu lafiya. Albarkacin ma'abocin waɗannan mu'jizozi da muke karantarwa a wannan fasali. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Eh, don mun shigar da su mai girma makaman Gado da Masun Kano, daga cikin iyayen wannan makaranta, da shi da ‘ya'yansa da ba su ji daɗi ba, duka Allah ka inganta lafiyarsu, ka koma da su lami lafiya. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba sai na shiga da zainuwa ba, na dai shiga duk yan wannan makaranta bil akhasi, na shigar da su cikin wannan addu'a. Ko ka ji na ambace ka ko ban ambace ka. Muhimmi shi wanda nake miƙawa ya san kowa, yana kuma jin kowa, yana kuma ganin kowa, yana kuma kiyaye da kowa. Muhimmi kuma ya amsa wannan fadanci da magiya da muka yi masa, muna masu fakewa, masu kamun ƙafa da wanda ba taɓa kamun ƙafa aka fake da shi aka taɗi ba, sai na Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa
آمين. ورمي كلثوم بن الحسين يوم أحد في نحره.
An harbi sai na Kulthum ɗan Husainu a ƙirjinsa a daga Uhud.
نعم. فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه فبرأ.
A nan take shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a daidai inda aka harbe shi, Allah ya warkar da shi.
وتفل على شرجة عبد الله بن أنيس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a bisa wani rotsi da aka yi wa sayyidina Abdullahi ɗan Unais.
نعم، فلم تمد.
A nan take Allah ya sa wajen ya kame, bai ɗau ruwa ba.
وتفل في عيني علي يوم خيبر.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin tofi a idanuwan Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu a ranar daga Khaybar.
نعم، وكان رمدا.
Ya kasance ya waye gari cikin tsananin ciwon ido a wannan lokaci.
نعم، فأصبح بارئا.
A nan take Sayyidina Ali, bayan ma'aikin Allah ya masa tofi a idanuwan, a nan take Allah ya warkar da shi.
نعم.
Shi kuma wannan yana daga irin manaƙibu da fada'il na Sayyidina Ali, wanda ya fifici gaba ɗayan sahabban ma'aikin Allah da ire-irensu. An je dagar Khaibar, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wani yayin Allah yakan jefo masa wani zazzaɓi matsananci, wanda in ya riski ma'aikin Allah wani lokacin sai shugaba ya kwana ɗaya, kwana biyu yana kwanci. To ana zuwa Khaibar kuma sai Allah ya ƙaddaro kuma irin wannan zazzaɓin da ake jarrabarsa da shi sai kuma ya sauka. Haka zama ma'aikin Allah ba zai iya ɗagawa ba, yana kwanci a kai ba. Haka sai na Abubakar ya karɓi tuta ya wakilci ma'aikin Allah, ya je yayi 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 gwargwadon ikonsa, Allah bai buɗe garin ba. Lokaci na gaba sai na Umar ya karɓa, shi ma ya je yayi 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 iyayensa, Allah bai buɗe ta a hannunsa ba. To a daidai lokacin kuma Allah ya warkar da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah ya taso, sai ma'aikin Allah ya ce to duk kwantar da hankali. Ya ce in Allah ya kai mu gobe gari ya waye, zan danka wannan tuta a hannun wani bawa wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzon Allah, kuma Allah yake ƙaunarsa, manzon Allah yake ƙaunarsa, a hannunsa kuma Allah zai buɗe ta.
Na'am.
Aka yi ni a wannan rana kowa fata yake yana mararin ya zama shi ne wanda manzon Allah yake musamman irin kyakkyawar mu'amala ta sayyidina Rasulullahi da sahabban nasa. Haka kowa an karrama shi, an martaba shi, an ɗaukaka shi. Daga kowa ganin kansa yake ba irinsa a wajen manzon Allah. Daga wanda ya ɗebe hasan cewa shi za a dafa a wannan duk a sahabban kowa zato yake shi za a. Sai da gari ya waye, ma'aikin Allah ya ce ina Ali? Sai aka je aka koma aka ce ai Rasulullahi yana can a kwance, ba shi da lafiya, ido ya kwantar da shi. Sai na Rasulullahi ya ce aje a zo da shi. Aka je aka kamo hannun Sayyidina Ali, saboda tsananin ciwon ido ya ɗaura kyalle ya rufe idanu. Aka zo da shi gaban shugaba. Ma'aikin Allah ya dafa kansa, ya yi tofi a idanuwan nasa. Bayan ya yi masa tofi, ma'aikin Allah sai ya kwance kyallen. Yana kwancewa sai Sayyidina Ali idansa sai kuma ras. Sai na Rasulullah ya ɗauko tuta ya danka masa. A wannan rana kuma Allah ya buɗe Khaibar a hannunsa. Amin. Allah ba mu albarkacin su.
فأصبح بارئا.
A nan take ya zama wato warkakke.
ونفث على ضربة بساق سلمة بن الأكوع.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin tofi a bisa wani sara da aka yi a maƙyangyamar Salamata ɗan Akwa'i.
يوم خيبر.
Shi ma a ranar Khaibar ɗin.
وبرئت.
A nan take sai maƙyangyamar tasu ta warke.
وفي رجل زيد بن معاذ حين أصابها السيف.
Haka na shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin tofi a ƙafar Sayyidina Zaid ɗan Mu'azu, ɗaya daga cikin sahabbansa,
حين أصابها السيف إلى الكعب.
Lokacin da aka sharɓe wato ƙafarsa har zuwa kan idan sawunsa da takobi.
نعم، حين قتل ابن الأشرف.
Lokacin da ya je ya kundin bala ya kashe wannan tataccen la'ananni Kabu ɗan Lashraf, maƙiyin ma'aikin Allah, maƙiyin Allah. To garin gaganiyar kashe shin ya zama ya ji rauni da takobi, ya shaƙe ƙafa har zuwa idanun sawu. Bayan sun gama wannan kundin bala sun komo sun iya da baki Allah sallallahu alaihi wasallama, shi sai gashi ya zo da wannan miki matsananci. A nan take ma'aikin Allah ya tofi ya shafa wajen sai ya warke.
برئت.
A nan take kafar ta warke.
وعلى ساق علي بن الحكم.
Wasu malamai a nan suna caccakar Shehu na Alƙadi Iyad cewa wai ma babu wani sahabi mai suna Zaid dan Mu'adh nan da yake cewa kafar Zaid dan Mu'adh. Ana cewa a cikin waɗanda suka je wannan kundin bala ta kashe shi ɗan Ashrafu babu wani sahabi mai sunan Zaid dan Mu'adh. Wasu ma har suna cewa ma a gaba ɗayan ma sahabban ma'aikin Allah babu wani sahabi mai sunan Zaid dan Mu'adh. To alkamalu lillah, alkamalu lillah. Naka a kullum ake so mu koyi ladabi, mu dinga bi asali a cikin ilimi. Kaga manya ne waɗanda suka yi wannan ƙwanƙwashin da shi alƙali, amma a ƙarshe sai ga shi sun daɓa a ƙas. Abin da suka faɗan ba haka ba ne, ilimin su ne bai kai haka ba. Su ne ba su san akwai wannan sahabin ba, ba su kuma san cewa a cikin waɗanda suka je wannan ƙundin bala akwai sahabin mai wannan suna Zai ɗan Mu'azu ba. Iyakar ilimin su kenan su, zalika mablaghuhum min al-ilm. Amma da alƙali faɗa ɗin nan haka yake, saboda sai gashi a cikin Musnad na sanannen muhaddisi Abdul Humaydi, a Musnad na Abdul Humaydi sai ga irin yadda alƙali ya kawo wannan, sai ga yadda ya kawo hikayar kundin da aka yi ta kashe shi ka abu ɗan Lashrafu, sai ga shi ya kawo a cikin jerin waɗanda suka je wannan kundin balar ya faɗi Zaidubun Mu'azin harfiya, wanda shi Abdu ibn Humaydin muhaddisi ne ɗan ƙarni na uku na ma'aikin Allah. Ina jin yayi wafati hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 240 da wani abu ko da 48 ne in mata kai. Ba haihuwarsa ba ake faɗa, wafatinsa. Da ka gama wato ma iya cewa wato muhadarami ne tsakanin ƙarni na biyu da ƙarni na uku. Muhadarami ne.
نعم، وعلى ساق علي بن الحكم يوم الخندق.
Haka na shugaba ya yi tofi a wasu zaɓen yi masu na Ali ibn Hakim a ranar haƙan gwalalo.
إذ انكسرت.
A lokacin da ƙafar tasa ta karye.
فبرئ مكانه.
A nan take shi ma Allah ya warkar da shi.
نعم، وما نزل عن فرسه.
Yana kan dokinsa ma yadda ya zo gaban ma'aikin Allah ƙafa a karye, ko ko da shi ma'aikin Allah bai sa a yi ba, yana kan dokin shugaba ya kama ƙafar ya shafa, shikenan sai Allah ya warkar da shi.
نعم، واشتكى علي بن أبي طالب.
Sai na Ali ibn Abi Talib ya kawo kuka wajen ma'aikin Allah.
فجعل يدعو. فجعل يدعو، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اشفه أو عافه.
Ya kawo kukan wani tsananin rashin lafiya da ya same shi, wanda ya zama kamar saboda tsananin rashin lafiyar ma wato yana makyarkita, sanyi ya dame shi. Ma'aikin Allah ya masa addu'a. Shugaba ke cewa, ya Ubangiji, ka warkar da Aliyu, ka ba shi lafiya.
ثم ضربه برجله.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sa ƙafarsa sai ya shuri Sayyidina Ali, ya zungure shi da ƙafa. A masa abin da sufaye suke kira talqihul asrar.
Allah.
An ɗora masa wani sirri.
نعم. فما اشتكى ذلك الوجع بعد.
Tun daga wannan rana Sayyidina Ali bai sake wato fama da wannan rashin lafiya.
نعم.
Kuma daga ma wannan lokacin ma sai zama Allah ya ma ɗauke masa, baya jin sanyi, baya jin zafi. Komai tsananin yanayi shi a daidaice ke jinsa tun daga lokacin wannan addu'a ta Sayyidina Rasulullah. Komai tsananin sanyi Sayyidina Ali sai zama ba shi da buƙatar shi sai ya yi tanadin tufafi na zamani. Komai tsananin zafi sai zama ba shi da buƙatar kaya masu shara-shara.
نعم.
Sai shirga kayansa irin yadda yake so. Ko za ku ji zafin, shi ba zai ji ba.
وقطع أبو جهل يوم بدر يد معوذ بن عفراء.
A ranar da Badar, Abu Jahal ya taɓa datse hannun Sayyidina Mu'awwiz ɗan Afra'u.
فجاء يحمل يده.
Shi Mu'awwizu sai ya riƙo hannun, ya mako abin sai ya taho wajen ma'aikin Allah.
فبصق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Asibitin kumfai kunu. Yana zuwa babu tiyata, babu yin allura, babu yin ɗinki. Ma'aikin Allah ya kama hannun ya jona, ya shafa.
نعم.
Kenan an yi an gama.
نعم.
Kun faye ku.
نعم. وألصقها فلصقت.
Ya jona ta ta liƙe, ta koma mahallinta.
نعم. رواه ابن وهب.
Ibn Wahabin ne ya rawaito shi.
ومن روايته أيضا.
Shi ne abin da yake faɗa ayyukansa kun faye kun, yanda jalla, yanda yake. Wato ajin kun faye kun ba cewa ake yana kama da Allah, wal iyadu billahi. Ubangiji laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wato a sirrin kun faye kun da Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi, irin yadda ba wata halitta da Ubangiji zai ce mata kun ta yi wa Allah gaddama, to haka sayyidina Rasulullahi. Babu halittar da sayyidina Rasulullahi zai mata umarni da kun ta yi masa gaddama. Shine ya ce ayyukansa kun faye kun, yanda jalla, yanda yake. To yana nufin irin yanda in Ubangiji ya ce kun, abin zai faru, to haka ya ara ma'aikin Allah shi ma in ya ce kun, haka abin yake faruwa. Amin. Amin.
ومن روايته أيضا.
Ya zo a riwayar Ibn Wahabin.
أن خبيب بن يساف.
Cewa Kubaybu ɗan Yasafu.
أصيب يوم بدر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بضربة على عاتقه.
An sare shi a ranar dagar Badar a halin yana tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, aka yi masa wani sara akan dokin wuyansa.
حتى مال شقه.
Har sai da tsagin jikinsa ya shirge, wato kusan tsarga shi ma aka yi.
نعم.
Allah ne yana da sauran kwana a gaba.
نعم. فرده رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi ma haka ya lallaba ya gurgusa ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba ya kamo shi ya haɗe. A nan take ya komo ras.
نعم. ونفث عليه حتى صح.
Ma'aikin Allah ya tofi akan gurbin, a nan take Allah ya warkar da shi.
نعم. وأتته امرأة من خثعم.
Wata mace ta zo shugaba sallallahu alaihi wasallama daga kabilar Khat'am.
معها صبي به بلاء لا يتكلم.
Wata mace, kar ka ce wata mata, wata mace. A nan ma da yake mun wannan gyara. Na ce wata mace, na taɓa cewa wata mace, wata mata, na ce wata mata, sai Aminu je sai ya murmushi. Sai malam ya ce, ya kalle ni, ya ce wata mace ne, ba wata mata ba. Ya ce wata mata, ya ce wannan ai Hausa Inyamurai ke nan. Malam ya ce wannan ai Hausa Inyamurai ce. Ya ce ai Bahaushe ba ya ce wata mata, sai dai ya ce wata mace. Ita shi sigar mata sai za a yi idafa, Bahaushe yake cewa mata. Amma in sunan mufradi ne babu idafa a tare da shi, to mace.
Bahaushe yake cewa, ba mata ba. Sai a ce matarsa, matarka, matata. To a wannan asiga ta idafa shi ne Bahaushe yake cewa mata. Amma in babu idafa, ba jinginawa za a yi zuwa ga wani ba, to mace shi ne Hausa. Amin. Amin.
أتته امرأة من خثعم.
Wata mace ta zo masa da ƙabilar Khas'amu.
معها صبي به بلاء لا يتكلم.
Tana tare da wani ɗan ɗanata wanda Allah ya jarabce shi da wani nau'i na jarrabawa, ya zama bebe, ba ya iya magana.
نعم. فأتي بماء.
Aka kawo shugaba ruwa.
فمضمض فاه.
Ma'aikin Allah ya kurkure bakinsa.
وغسل يديه.
Bayan ya kurkure bakin nasa, ya zuba a cikin wannan mazubi, sannan kuma ma'aikin Allah ya ɗaure hannuwansa.
نعم. ثم أعطاها إياه.
Sannan ya ba wa ita mahaifiyar wannan yaro wannan ɗaurayar kurkurar baki na bakin ma'aikin Allah da kuma wato ɗaurayar ɗauraye hannu na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ne maganin, ya ce a bashi ya sha.
وأمرها بسقيه.
Ina ma mu?
Amin.
Allah ka sha.
Amin.
Allah ka kawo lokacin da a gidan aljanna mu ma za mu je ya kurkure ba mu ruwan kurkuren baki, ya ɗauraye hannu, ya ɗauraye ƙafa, ya kawo mana, ya ba mu ruwan ɗaurayar hannunsa ko ƙafarsa, mu arzuta da kwankwada.
Amin ya Rabb.
Allah ka muna wannan arziki. Wannan ai mu ya fi alkausara a wajen.
نعم. وأمرها بسقيه ومسحه به فبرئ الغلام، وبرأ الغلام.
Ma'aikin Allah ya ce a je a shayar da shi wannan ɗaurayar baki da tafin hannunsa, kuma a shafe jikinsa da shi. Aka je aka yi hakan ku a nan take Allah ya warkar da shi. Sai ga yaro ya yi lafiya, baki ya kuma ranga ɗau.
وعقل عقلا يفضل عقول الناس.
Eh, kuma a irin larurar da yake da ita da har da wani taɓi, nau'i na taɓin hankali. Da ya warke kuma sai Allah ya ba shi hankali wanda ya fi ma na sauran mutane.
وعن ابن عباس.
An rawaito ga Sayyidina Ibnu Abbasin.
جاءت امرأة بابن لها به جنون.
Wata mace ta zo shugaba sallallahu alaihi wasallam da wani ɗanata wanda akwai taɓin hankali a tare da shi.
فمسح صدره.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shafi ƙirjinsa.
فصع صعة.
Sai wani ƙara, wata ƙara, ƙara mai tsanani.
نعم. فخرج من جوفه مثل الجرو الأسود.
Sai ga wani abu ya fito daga cikinsa bayan ya yi wannan ƙaraji, wani abu sai ka ce baƙin kwikwiyo.
فسعى.
Fasa'a ko fashufiya?
نعم، فسعى.
Ana ga fasa'a? To, ni ba ana fashufiya. A nan take sai Allah ya warkar da shi.
نعم.
Da ai ba kafa aka ce, larurar kafa aka ce, da larurar kafa aka ce, aka ce fasa'a, sai in sallama maka. Sai mu ce saɓanin nuska ce da takan da tawa. In aka ce shafa, kowane irin nau'in cuta ne za ka iya ɗora shafa a kai. Amma in ka ce sa'a, sai da in wato kamar gurgunta ce ko shanyewar kafa ake fama da ita, a ce to kuma sai gashi ya gara ya yi tafiya.
نعم.
Allah ya warkar da kafa.
نعم. وانكفأت القدر على ذراع محمد بن حاطب.
Tukunya ta taɓa kifowa a bisa zira'in Muhammadu ɗan Hatib ɗan Harisu.
وهو طفل.
Wani sahabi ne a halin yana ƙaramin yaro.
فمسح عليه ودعا له وتفل فيه فبرأ لحينه.
Shi ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tofi a daidai inda wannan tukunya ta ɓare masa, ya shafi gurin, ya masa addu'a. A nan take shi ma Allah ya warkar da shi.
نعم. وكان في كف شرحبيل الجعفي سلعة.
Akwai wani ƙari a tafin Sayyidina Shurahbil al-Ju'fi, sahabi ne na ma'aikin Allah.
نعم. تمنعه القبض على السيف.
Eh, Shurahbilu ba Sharhabilu ba.
نعم.
Mutane sun fi sabawa da Sharhabilu, ba Sharhabilu, Shurahbilu, Shurahbilu.
نعم.
تمنعه القبض على السيف.
Wani ƙari a tafin hannunsa wanda ya fito masa, wanda baya bashi damar ya danƙi takobi, ba iya riƙe kansa kali da tafin hannunsa.
وعنان الدابة.
Ko ragamar dabba.
نعم. فشكا للنبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ma ya zo ya kawo kuka wajen ma'aikin Allah, ya ce wannan ƙari da ya fito masa a hannu ga irin matsalar da yake bashi.
وما زال يفعلها بكفه حتى رفعها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kama tafin Shurahbilu, ya sa hannu yana lailaya wannan ƙari, yana murzawa, yana murzawa, yana murzawa, kafin ka ce ne wannan Allah ya ɗauke ƙarin, sai ga wajen ras, ba komai a gurbin nasa.
ولم يبق لها أثر.
Ba wani asari da ya rabu na wannan ƙari a tafin Shurahbilu.
نعم. وسألته جارية طعاما وهو
Ina jin yana kabarinsa yana wannan Jordan, Urdun.
نعم.
Mun taɓa ziyartarsa tare da Amiru Jeshi, da shi da Sayyidina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Mun taɓa ziyartarsu da Amiru Jeshi ƙasar Urdun. Suna kusan daidai iyakar Urdun da wannan ƙasar shi'uma, ƙasar Yahudawa, Isra'ila, wannan ƙasa ta sata wacce suka sace ta a hannun musulmi, wacce muke roƙon Allah ka kawo ɗauki ga bayan kan mustafafai musulmin Falastinu. Allah ka nuna mana ba da jimawa ba lokacin da za a fatattaki Yahudawa daga wannan ƙasa a tsarka, a kore su a 'yanta Falastinu, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وسألته جارية طعاما وهو يأكل.
Wata yarinya ta taɓa roƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam abinci, ta zo ta tarar ma'aikin Allah yana cin abinci, ta nemi ma'aikin Allah ya ba ta abinci.
فناولها من بين يديه.
Ma'aikin Allah ya ɗebi abincin da yake gabansa ya miƙa mata.
وكانت قليلة الحياء.
To yarinya ce, su suka ce mai ƙarancin kunya.
نعم.
Amma kuma ni kuma sai na ce mai tsananin wayo.
نعم نعم.
Da ma'aikin Allah ya miƙo mata na gabansa sai ta ce, a ya Rasulullah, na bakin ka nake. Wannan ai kira ce mai ƙarancin kunya, mai tsananin wayo ce. Duk da dai abincin da yake gaban ma'aikin Allah shi ma ba a baya ba wajen albarka, amma dai ai ba kamar na cikin bakin ma'aikin Allah.
فقالت إنما أريد من الذي في فيك.
Ta ce na cikin bakin ka nake so ya Rasulullah.
فناولها ما في فيه.
Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhud kanat laquhu na'a, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ba taɓa roƙonsa ma'aikin Allah ya ce babu ko ya ce a'a. Da haka abincin yana bakinsa, da ta ce na bakin take so, haka ma'aikin Allah ya fito da na bakin ya ce to gashi.
نعم. ولم يكن يسأل شيئا فيمنعه.
Ba taɓa roƙon ma'aikin Allah abu ma'aikin Allah ya hana ba.
نعم. فلما استقر في جوفها ألقي عليها من الحياء ما لم تكن في المدينة.
Ai cin abincin nan na bakin ma'aikin yake da wuya a tare da wannan yarinya, yana shiga cikin cikinta sai aka ga yarinya ta sauya, sai ta zama kintsatsiya da tsatse yarinya wata a duk Madina ma sai zama kuma daga lokacin ba a samu wata yarinya mai kunya mai nutsuwa irin ta ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. ما قال لا قط إلا في تشهدي، لولا التشهد كانت له نعم. مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم.
ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ولن يضيق رسول الله جاهك لي إذا الكريم تجلى باسم منتقم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العظيم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Allah su biya bukatun, share hawayen, sanya idaniyar mu, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam daga duniya Allah ya amin. Allah ka biya bukatun mu, ka biya bukatun masoya da suke mana wasici da bukatun bukatun su. Allah ka taimaka mana, Allah ka taimaka masu taimakon mu, Allah ka agaza mana, ka taimaka masu agaza mana. Allah ka yi mana ɗauki, ka yi ɗauki ga duk mai yi mana ɗauki. Masu yaƙar mu, masu harbar mu, masu cutar mu, Allah ka kada su. Allah ka mayar da sharrinsu a tsakar kawunansu. Duk mai nufin mu da sharri, Allah ka juyar da shi a tsakar kansu. Kalmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah kai ne shaida. Babu wani mahaluki a sararin nan da muke nufin sa da mummuna. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah. Ba da yin mu ba, ba da wata nagarta ba, ba da wani kirki ba, amma dai mun gode wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Salamatu sadr.
Alhamdulillah.
Kuɓutar ƙirji, ba wanda muke nufi da sharri. Kai ne shi da akan haka. Zaka kuma Ubangiji, duk mai nufin mu da sharri kuma Allah ka zama makishin mu, Allah ka zama gatan mu, Allah ka zama garkuwar mu. Kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في إجابة دعائه صلى الله عليه وسلم.
A cikin amsuwar addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وهذا باب واسع جدا.
Wannan ƙofa ce mai waciya ƙwarai.
نعم. وإجابة دعوة النبي صلى الله عليه وسلم لجماعة.
Amsuwar addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sawa'un addu'a da ma'aikin Allah ya ce ga wasu tarin jama'a wacce ya musu addu'a ta alkhairi,
بما دعاهم وعليهم،
ko irin addu'a bakarara da ma'aikin Allah ya yi a kansu.
متواتر على الجملة.
Abu ne wanda ya kai ga haddin tawaturi a bisa baki ɗaya.
معلوم ضرورة.
Wannan abu ne sananne a haƙƙin ma'aikin Allah a bisa tilas.
وقد جاء في حديث حذيفة.
Ya zo cikin hadisin sai na Huzaifatul Yamani.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا دعا لرجل
idan yin addu'a ga wani mutum,
أدركت الدعوة ولده،
wannan addu'a ta ma'aikin Allah ba za ta kaita kan wannan mutum shi shi kadai ba, sai ta nasu ta kai ga ƴaƴansa, sai mata nasu ta tafi hakan ƴaƴan ƴaƴansa.
وولد ولده، حدثنا
Jikoki da tattaɓa kunne da inhidi shine waladi waladi, duk zurriyarsa ba in ma'aikin Allah ya masa addu'a to ba za ta taƙaita a kansa ba, zurriyarsa gaba ɗaya sai ta nashi.
حدثنا نعم.
Alhamdulillah.
حدثنا أبو محمد الأكتابي بقراءة عليه قال: حدثنا أبو القاسم حاكم بن محمد قال حدثنا أبو الحسن القابسي قال حدثنا أبو زيد المروزي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا حرامي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال:
Sai da Anas Allah ya kare da gare shi ya faɗa.
قالت أمي: يا رسول الله.
Anas ya ce mahaifiyata ta ce, ya Rasulullahi,
خادمك أنس ادعو الله له.
Ga adamun ka Anas, ka roƙa masa Allah.
قال: اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما آتيته.
Ma'aikin Allah ce, ya Ubangiji, ka yi wata dukiyarsa, ka yi wata ƴaƴansa, ka sa masa albarka cikin duk abin da ka ba wa Anas.
وفي رواية عكرمة.
An rawaito ta ruwayar Ikrimatu.
قال أنس:
Anas ya ce,
والله إن مالي لكثير.
ina rantsuwa da Allah saboda albarka wannan addu'a ta bakin Allah, wallahi dukiya ta Allah ya bani dukiya mai tarin yawa.
وإن ولدي وولد ولدي ليعادون اليوم على نحو المئة.
Yace kuma wallahi ƴaƴana na tsatso da ƴaƴan ƴaƴana, wato tsakanin ɗa da jika, a yau ana ƙida ƴaƴana da mutum 100.
وفي رواية
Ya zo cikin
بيدي هاتين 100 من ولدي.
Ya ce da hannunsa da hannayensa waɗannan da waɗanda suke gabaninsa yayin da yake bautar da wannan labari na addu'a da manzon Allah ya masa, yake cewa sai da ya binne da hannunsa ɗa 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 ɗan cikinsa, sai da ya binne ɗa 100.
لا أقول سكنا ولا ولد ولد.
A wannan ɗa 100 da ya samu albarkar rayuwa, ya samu tsawon rai, ga kuma yawan haifa-haifa, ya ce babu banda wanda aka yi ɓarinsa, banda kuma jika.
ومنه دعاء عبد الرحمن بن عوف بالبركة.
Yana da irin wannan addu'a, addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama ga sayyidina Abdurrahman dan Auf.
بالبركة.
Shi ma bakin Allah ya masa addu'a da albarka, Allah ya masa albarka.
قال عبد الرحمن:
Abdurrahman dan Auf ya faɗa,
فلو رفعت حجرا لرجوت عن مصيبة فاته
sai gashi Allah ya mamaye ni da albarka, na yi mamaye da albarka, ya ce komai ma na taɓa albarka yake, ba ni kaina ba, ya ce duk abin da ya taɓa sai ya yi albarka. Ya ce kai inda zan taɓa dutse, wannan dutsen sai ya yi albarka. Ko da albarka sai da Rasulullahi bayar da ita ma yake, rabar da albarka yake. A wasa turmuza hancin wani tsinanne mara albarka, wanda Allah ya daidai wa albarka daga duniya har lafiya, wanda aka tambaye shi wai ne hukuncin wanda ya ce Allah ba ni abu kaza ko Allah ya yi min abu kaza saboda albarka Annabi Muhammad. Tsinan nan da ya tashi ba da amsa sai ya ce wai ai ba ma shi da wata albarka. Wai ai shugaban ba shi da albarka, bare ma har a ma roƙa a ce ma Allah ya wani abu saboda albarka. Wal iyadu billah. Waɗannan su ne masu kishin manzan Allah ba yau. Wanda za su ce manzan Allah ba shi da albarka, su kuka yadda wai su ne masu suka san girman manzan Allah, su za su kare muku manzan Allah, su za su yi muku kishin manzan Allah. Waɗannan ka ji yadda ya gaggaɓa wannan saƙo, wanda inda ta tasa Allah zai daka, da Allah ya ruguntsama sama da ƙasan gaba ɗaya ya matsi tsaki bayan. Ba kitabu, ba sunnatu, ba wani malami, ba kuma kurin shi shine a matsayin Allah, a matsayin Annabin Allah ya gaggabo duk saƙon da ya ga dama ya faɗa. A ‘yan uwansa ai mutuwa ma suka yi masa kakkare shi. Kariya aka ba shi. Kariya aka ba shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na dai yi masa raddi a makarantar Shama'ilin Rasul. Duk da magana ce ta hauka, magana ce ta kafirci, magana ce ta munafunci, amma ni ban isu da la'ance shi kullum ba sai da na ɗau harshen ilimi na ba shi ansa ilmancan. Wai ai albarka ta Allah ce. Wai albarka ta Allah ce. To albarka ta Allah ce, ya ce baya bayarwa? Yace ba zai bayar ba? Arziki na waye? Yanzu sai ka ce ba mai arziki? To daga dai amsar da na bashi, na ce wannan ko ubansa ya ce wa bashi da albarka, na ce ya gama zama tsinanne. Bare shugaban halitta, na ce ubansa ma in ya ce wa bashi da albarka, hukuncinsa tsinanne, sunansa tsinanne, wanda tsinuwar za ta dinga da a kansa har ta yi alƙiyama. Amin. Amin. In kuna so ku ji, ku faɗaɗa ku ji irin martanin da na baya kwani ba a makarantar shi ba da wasu. Ina jin ma ba karatun rana guda ne ba, silsila ne wajen karatun mako wajen uku aka yi. Amin.
وفتح الله عليه. ومات الله من تركته بالكؤوس.
Albarka addu'ar ma'aikin Allah sai na Abdurrahman dan Auf ya zama bayan ya mutu, wato a gidansa zinare da dinduru su aka dinga ɗauko zinare.
حتى وجدت فيه الأيدي.
Kuma garin haƙan, saboda ka san ita kanta haƙar jimawa aka yi ana yi, masu haƙan zinaren da yake a gidan Abdurrahman ɗan Auf sai da hannunsu ta dinga yin kanta. Wato gidan ya zama adadin zinare kawai.
وأخذت كل زوجة 80,000.
Eh, wato kowace ɗaya daga cikin iyalinsa, matansa, wato tumuninta sai da ya kama dinari 80,000.
كن أربعا.
Su su huɗu ne.
وقيل 100,000.
Aka ce a ai ba ma dinari 80 kowace nasibin ta kama ba, wato dinari 100, 100,000 ko?
نعم.
100,000.
وقيل بل صلحت إحداهن.
Aka ce a ai ɗayan su ma wacce kusan a ƙarshen rayuwarsa suka rabu da ita, wato aka ɗan daidaita da ita.
لأنه طلقها في مرضه على 180,000.
Eh, ita ce ma wacce da aka tashi a nata ƙasar, ita ba ma rabon gadon aka yi da ita ba, ita toshiyar baki aka bata dinari 140,000. Haka ya kamata ya zama. Gidan da aka dinga sabin sai ana haƙar zinari da sai da hannaye suka dinga yin kanta, ya kamata ya zama haka.
وأوصى ب50,000.
Diga.
وأوصى ب50,000.
Wai ita diga Hausa ce tsantsa? Saboda na ji kamar turanci turanci nake ji, saboda digin ai haka ke da wato diga turanci ne, tundurusu shine Hausa. Amin. Amin.
وأوصى ب50,000.
Ya kuma yi wasici da dinari 50,000.
بعد صدقاته الفاشية في حياته.
Bayan irin yadda aka san shi a tsawon rayuwarsa da wato sadakokinsa ma shasha. An bulawa yake ta dumbuzowa yana tarabarwa.
وعوارفه العظيمة.
Da ayyukansa na alkhairi manya-manya shi Abdurrahman ɗan Auf.
أعتق يوما 30 عبدا. وتصدق
Saboda neman lada wajen Allah.
وتصدق مرة بعير فيها 700 بعير.
Wata rana ya taɓa yin wato sadaka da ayari guda na business ɗinsa da aka kawo, wanda ya ƙunshi raƙumi 700. Gaba ɗayan wannan kayan business ɗin da raƙuman da dukiyar da take lafce a kansu da siradan nasu gaba ɗaya ya ce ya sadaukantar da su.
وردت عليه الإبل من كل شيء فتصدق بها.
Wanda ba irin nau'in arzikin da ba su ɗebo waɗannan raƙuma, amma a cikin ƙiftawa ido ya ce duk ya yi sadaka.
وبما عليها.
Da raƙuman da duk dukiyar da take akan raƙuman.
وبأقتابها.
Da siradan nasu. Da mashimfiɗinsu.
وأحلاسها. ودعا لمعاوية بالتمكين فنال الخلافة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi wa Muawiya addu'a cewa Allah ya ba shi mulki tabbatacce. Sai ya samu mulki. Ba za a kira abin da Muawiya ya yi da khilafa. Mulki. Na da khilafa sai mun yi tawili, ya samu mulki. Khilafa ai ba abin wasa ba. Nalar mulka. Yana nufin nalar mulka ya samu mulki.
ولسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه.
Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin addu'a sai na sa ɗan Abu Waqqas.
أن يجيب الله دعوته.
Cewa Allah ya amsa addu'ar sa ɗan Abu Waqqas, ya bashi amsuwar addu'a. Daga lokacin sa ɗan Abu Waqqas sai ya zama da cikin mujabud da'awati, bai taɓa roƙon Allah akan wani ba sai Allah ya amsa addu'a.
بإذن الإسلام عمر رضي الله عنه.
Shugaba ya taɓa roƙon Ubangiji da cewa Allah ya wayar da musulunci da ɗayan Umar guda biyu.
أو أبو جهل.
Ko Umar ibn al-Khattabi ko Amr ibn Hisham wanda ake kira
وجهل.
Abul Hakami a da. Bakin Allah ya sauya sunan, ya tashi daga Abul Hakami ya komo Abu Jahal.
واستجيب له في عمر.
Ubangiji ya amsa addu'ar ma'aikin Allah.
قال ابن مسعود.
Sai na Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa, Allah ƙara yadda gare shi.
ما زلنا عزة منذ أسلم عمر.
Ban gushe muna mabuwaya tun daga lokacin da Umar ya musulunta.
وأصاب الناس في بعض مغازيه أخطوا.
Kishirwa ta taɓa samun sahabbansa a wani daga cikin yaƙe-yaƙensa.
فاسأله عمر الدعاء فدعا، فجاءت صحابته فسقتهم.
Sai na Umaru ya je roƙi ma'aikin Allah, ya ce, Rasulullahi, ka roƙa mana Allah, Allah ya shayar da mu mana. Bakin Allah sallallahu alaihi wasallama ya addu'a a nan take, sai Allah ya kawo girgije na kunkai, ba lokacin ruwa ba, sai Allah ya kawo girgije na iya wannan sansani na ma'aikin Allah, aka sheƙa musu ruwa, suka yi talak, suka sha, suka ƙoshi, suka yi guzuri.
فسقتهم حاجتهم.
Aka shayar da su iya buƙatarsu.
نعم. ثم أقلعت.
Sannan wannan girgije na kumfa ya ƙone ya koma.
ودعا بالاستسقاء.
Haka nan shugaba ya yi addu'a cikin neman shayar da ruwa.
فسقوا.
Ubangiji ya shayar da su a nan take.
ثم شكوا إليه المطر.
Kamar rana ce irin wannan ranar Juma'a, bakin Allah yana kan mimbari yana huɗuba, aka zo aka yi kururuwa, ce ya Rasulullahi, dabbobi sun halaka, rawuka sun ishinta, ya Rasulullahi, ruwa, ruwa. Sai na Rasulullahi ya daga tafuka ya ce, Ubangiji, Ka shayar da mu ruwa yalwatacce, wadatacce. Sai da Rasulullahi bai ajiye hannunsa ba, suka ce sai ga sama ta rikice, ji kake rugugugu rugugugu rugugugu, sai walƙiya. Kafin ka ce mai wannan sai sha ruwa ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Tun daga wannan rana da Allah ya kwance salkar karamci ya dinga sheƙa ruwa, ruwan nan bai tsaya ba, sai ga wata juma'a ta sake kewayowa a daidai irin wannan lokaci ya zo yana huɗu ba, wanda suka zo suka kawo kukan ba ruwa kuma sai ga su suna kukan, ya Rasulullahi, gidaje sun rushe, mutane sun mace, dabbobi sun nutse, ya Rasulullahi ka roƙa mana Allah ya yi. Sannan sai na Rasulullahi sake daga hannu, sake daga tafuka, ya ce to Ubangiji a shayar da daura da mu, mu ya ishe mu haka, a tsayar mana da shi haka, a shayar da daura da mu, hawalaina wala alaina, hawalaina wala alaina. Suka ce suna gani a yadda sayyidina Rasulullahi yana haka da tafukansa, yana nuni zuwa ga sama, yana hawalaina wala alaina, gizagizan suna bin umarnin hannun ma'aikin Allah, suna darewa, wannan suna yin nan dama, waɗannan suna yin nan hagu, daidai da isharar hannayensa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
فصحوا.
Anan take ma'aikin Allah ya yi addu'a, Allah ya shayar da su.
نعم. وقال لأبي
Aka Allah ya watsake sama, aka tsare ta ruwa.
نعم. وقال لأبي
Alhamdulillah. Domin ka Allah ya yi ruwa a sa'ar fari garin ka sa'ad da ke goyanka.
a cikin
Allah la ilaha illallah as-sadiqul amin rasulullah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ka shayar da mu ruwa mai albarka, ka ba mu damuna mai ƙarfi, ba mu damuna mai albarka wacce babu tsawa babu rusau a cikinta. Albarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu, ka sanya mana albarka a gonakinmu, ka sanya mana albarka a amfanin gonanmu, ka sanya mana albarka a abincinmu, ka sanya mana albarka a cikin kasuwanninmu, ka sanya mana albarka a kasuwanninmu, ka sanya mana albarka a gidajenmu, ka sanya mana albarka a duk inda muke. Ka mamaye mu da albarka, ka kewaye mu da albarka, ka bulbule mu da albarka. Dama, hauni, sama, ƙasa, gaba, baya, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai a rarraba abin da za a rarraba na bai kitabun lahi da kuma dalailul khairati, mu gabatar da tilawoyin da suka sauka hadiya ga ita wannan mahaifiya tamu, wanda su ne Allah ya sa suka zama tafarkin zuwan wannan sarari, su ne sababin duk wannan albarka da wannan arziki da muke cikinsa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sabunta musu rahama, Allah ya ƙara musu karamar lahira. Kuma muna riskarwa da ita yayarmu sai da Hajar, wacce ita ce babbar yayarmu a ɗakinmu wacce na riska, wacce ita ma irin wannan wata da Allah ya karɓi mahaifiyarta, ita ma irin wannan wata Allah ya karɓe ta. Ga kuma sai da tuna Habashiya, an ita yaya Hajar, ita ma yaya ta ce, ni ne ma ne mata zaman ɗaki. Allah ya sabunta rahama. Ga shi liman, ga sauran yan uwanmu su Isa Abu Rumman, ƙanina wanda aka haife mu rana ɗaya da shi. Ga su Nasiman kuma duk ƙannena ne, eh? Su yaya fata Allah kake faɗa su da su yaya bazu duk ina riskar da su da kuma sauran iyayen namu, iyalin Maulana Aminu Jeshi. Riskarwa Allah ka sabunta rahama gare su. Wannan abu da za mu gabatar wanda judul muqilli ne, Allah ka yaba shi, Allah ka haɓaka shi, kambama shi, ka sanya shi a cikin mizanin su. Allah ka ƙara musu karamar lahira.
Ƙara musu kusanci zuwa gare ka, alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Salati 10 ga sayyidina Rasulullah. Bismillah, ala barakatillah.
Wanda ta taɓa iyalansa ko ta.